Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio da talabijin Tenere, shirin da a cikinsa muka saba tana da muku daɗaɗɗen kasidu na yabo zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da zuri'ar gidansa ahlul baitin Nabi, haka zalika da manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai, manya-manyan waliyai waɗanda duniyar musulmi tare da su. Ba shakka na san abota kallo da kuma sauraron wannan shiri a duk inda kuke, tuni ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau kafa a cikin wannan shiri, da fatan cewa wato fayafayen da muka tanada muku da tsarabar da muka tano ku a nan cikin ɗakin magana a cikin wannan shiri namu za su ƙayatar da ku. Kamar muka saba ga da aka mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, mukan farawa ne da aika da gaisuwa da fata da zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu, wato da iyalansu a cikin garuruwa daban-daban, musamman a nan birnin Yamai. Ba zan manta da zawiyar Sheikh Shafi da Zama Arsma Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya, na san kuna ba mu sau da kafa. Haka zalika idan mun leƙa gidan babanmu Sheikh Musa Suleiman Alkahira, na san ma iyalansa na ba mu sau da kafa. Ba zan manta ba da wannan zawiya mai albarka cewa a garin Cota, Khalifa Musa da sauran malamai na wannan zawiya da Barhama Sheikh, na san iyalansu suna ba mu sau da kafa a cikin wannan shiri. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, a yau a cikin wannan shiri namu mun gayyato wani daga cikin malaman da ba bako ba ne yake a gare ku a cikin wannan shiri na Dausayin Ahlul Baiti. Ma'ana muna tare da Ustaz Ridwan na Annabi, wani yana ɗaya daga cikin wato ko kuma in ce shine khalifa na ɗariƙar Ƙadiriya, wato a nan birnin Yamai. Kamar ku sani, wato ita wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya wadda take ɗaya daga cikin manya-manyan ɗariƙu na tasawufu, wanda ke akwai kuma da masu mai tarin mabiya a nan jamhuriyar Nijar, wanda kuma sau tari yakan zo ya kawo tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shiri. To ba shakka a wannan shiri na yau za mu yi magana akan abin da ya shafi ita wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya, wato da kuma wato abin da ya shafi wata littafiya da wani wato da babban malamin ɗariƙar Ƙadiriyar cewa da Sheikh Nasir Kabara ya rubuta, wadda maka wato muna samu ku ita a nan ciki cewa da Anwar Wajhika. Malamin ji, idan ka shirya, da farko dai algafta, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, kafin mu je wato cikin wani bayani dai, yana da kyau malami ji da ka shirya faifan na farko Anwar Wajhika, mu saurare ta kafin mu dawo bayani a nan cikin ɗakin magana tare da malam.
Haka take, shirin Dausayin Ahlul Baiti. 'Yan magana suka ce wai wata miya sai a maƙota, wata hikima sai a gidan radio talabijin Tenere. Shiri na yabo tsantsa zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar gidansa Ahlul Baitin Nabi. Kamar na faɗi, muna tare da Ustaz Ridwan na Annabi, wato babban khalifar ɗariƙar Ƙadiriya a nan birnin Yamai, wanda kuma kamar na faɗa muku, wannan kasida da ka saurara kasida ce ta ɗaya daga cikin sha'iran ɗariƙar Ƙadiriya, wadda kuma littafiya ce wadda wato babban shehin malami na Ƙadiriya wato ya rubuta da kan shi, wadda kuma za ku ji takaitaccen tarihinta. Za mu dawo daga ɓangaren da farko, Ustaz Ridwan, Allah gafarta, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, gashi a yau muna maganar wato ɗariƙar Ƙadiriya, wacce take ɗaya daga cikin wato manya-manyan ɗariƙun tasawufa a cikin wannan ƙasashe namu. Amma ga masu saurare za su a gurguje, ko za a yi mana takaitaccen tarihin wato ita wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya, da shi wane ne shi Sheikh Abdulkadir Jailani, da kuma manyan halifofinsa a nan cikin waɗannan ƙasashe namu, kafin mu je bayani akan abin da ita wannan wato kasida ta kunsa ta Anwar Wajhika.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Malam Gazali, Allah ya saka ma da alkhairi da wannan gayyata da kaiwa gidan Kadiriya na wato wannan ƙasa ta mu a capital in ce Yamai, shine wato capital kin Niger. Wato kuma ina gabatar da sahihiyar godiya ta ga shi kanshi gidan radio da talabijin na Tenere da ya ɗauki ɗawainiyar gabatar da abin da ya shahi wato sufaye da nasu gado da suka bari, wanda ya zan gado ne na musulmai suke bugun gaba da shi a koda wani lokaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Magana akan Shehu Abdulkadir Jilani magana ce mai girma, magana ce mai girma, magana ce mai nauyi. Kusan duk wani wanda ya san hanya ta arifai, ya nutsu a cikin wato tafarkinsu, ya nutsa a cikin wato baharinsu, abinda zai fara fitowa da shi in ya ɗago hannun shi cikin guzurin da ebo, to za ka ga ya ebo wato guziri na shigan nan da ya yi mai yawa. A cikin shi za ka tarar da akwai wato magana Shehu Abdulkadir Jilani. Ya zan wato takobi ga yama jini na wuce a tsakanin wato bayan Allah, sannan kuma ya zama rana wacce ta zanto in ta fito babu mai cewa ka tare mini. Ya zama na tarihin shi ya gabata tun gabanin bayyana shi, kamar yadda tarihin shi ya ci gaba da kwarara bayan tafiyar shi. Akwai maganganu na hadisai da dama da aka samu waɗanda wato da yawa malamai suka ittifaki akan cewa da Shehu Abdulkadir ake a cikin wannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar hadisin da yake magana akan wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa da dai imani zai zanto ya rataya ga wato tauraron Surayya, da wasu mazaje daga birnin Farisa sun dira hannu sun kamo shi saboda tsaurin himmarsu. Wannan malamai na sufaye da yawa sun tafi akan cewa Shehu Abdulkadir Jilani shi yake da wannan matsayi, shi ne ya samu wannan abu. To idan ka dawo a baya-baya, za ka ji kuma kafin yake bayyana malamai da yawa irin su Ma'aruful Karraki da sauransu wanda suka gabace su, da su Gazali da sauransu, manyan malamai da suka gabata kan zuwan shi da ma lokacin da ya bayyana, sun sha faɗin wato a samuwar shi din da lakabin da aka fi sanin shi da shi na Bazallahi. Kasan a tsuntsa akan yi wato akan ba da misali da abin da hankali ko ido ya fi gani. Suna kiran shi Bazallahi. Bazallahi da Hausa kamar a ce shahun Ubangiji. Shi ko shahu a cikin tsuntsaye shine wanda duk zabura bakacin mai in ya tashi. To sai suka yi mishi wannan tambari, suka yi mishi wannan Kirari.
laƙabi. Na'am.
To Shehu Abdulkadir Jilani an haife shi a shekara ta 470, wata ruwaya 471 daga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi a cikin renon mahaifin shi, a cikin renon wato ka gani a gidansu na sufaye. Jini ne daga jinin wato manzo sallallahu alaihi wasallam a kusurwa guda huɗu. Wani abin sha'awa, sai da Abdulkadir Jilani ya ebo nasaba ta sayyidina wato Hassan a ɓangaren mahaifiyar shi, sai da ya zanto ɓangaren mahaifiyar shi ya zanto ya haɗa da sayyidina Hassan, sayyidina Husaini ɓangaren mahaifin shi sayyidina Hassan. Sa'annan da aka bi iyayen Kowane kaka, sai ga Abubakar da Umar da Usmanu sun game a cikin wato nasabobin shi, kakannin shi da ake tattarawa.
Sun game
Kaka na wuri kaza sai a ga ai mahaifiyar shi ta gama da Sayyidina Abubakar, kaka na wuri kaza sai a ga mahaifiyar shi ta gama da Sayyidina Umar, kaka haka dai. Idan mutum yana son ƙarin bayani, diba littafin da Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta, wanda ya tattaro wannan jawaban da manyan malamai, hatta da irin manyan malaman na irin su Ibn Qudama na Ibn Kathir, duk sun tattaro wannan jawabi na daraja da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wannan mutum ta ɓangaren nasaba. Duk inda ka taba shi annabi Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ya tashi cikin wato roni bayan mahaifin shi Allah ya mai cikawa. To dalilin hitawar shi a ya bazu a neman ilimi, wata rana ya hau bisa soro gidansu ana gyara. Ina ce soro, ina nufin rihin ɗaki, shi dan uwan shi. Sai dan uwan ya taka ya hau yana gyara shiuci, wanda kamar a ce marfin ɗaki idan ya samu matsala aka ce shiuci dai sananne ne da Hausa. To sai ya hau shi da shi suna gyara, dan uwan ya hau yana gyara bai ga komai ba. To amma shi sai ya hau yana cikin gyara, daga kan da yake sai Allah ya mai kashafi. Sai ga Ka'aba, ga jama'a a kewaye suna ɗawafi.
Allahu akbar.
Sai ya daga murya yarinta yana kiran mahaifiya, saboda a wannan lokaci ita ce jikin shi sosai.
Ƙwarai ma.
Mahaifin Allah ya mishi cikawa, sai ita da ke tare da shi. Yana kiranta, ya umma, ya umma, ta zaburo ta ce menene? Daman tana ganin irin abin da ke tare da shi. Ta ce menene? Ce ta ko ki ga abin da nake gani, saboda ya ce wa dan uwan kana ganin abin da nake gani? Ce wallahi ba na gani.
Yace shi baya gani.
Kana gani? Ce ba na gani. Sai ce to bari in kira mama ta gani. Ya kira ta ce mamma, mama ta zaburo, ta zaburo, ta taka, ce diba abin da nake gani. Tana daga kai sai ta ga abin da yake gani din na Ita ma Allah ya mata kashafi.
Ita ma Allah ya mata
Ga Ka'aba a gabanta, ga mutane na dawafi. Ta ce kai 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 kai, Abdulkadir, ka fi ƙarfi na. Allah yana da muradinka. Tabbas mai irin wannan matsayi Allah na da muradin shi. Ba zan iya in zan ni ce zan wakilci kulawa da kai ba. Zan ba da kai a wajen wato kulawar Ubangiji, in sake ka kawai Allah ya kula da kai.
Shikenan.
Saboda haka wannan lokacin sai ce to babu laifi, ya ɗauki wannan shawara. Zai bazu akan neman hanya, yana matashi ƙarami sosai. Ya ce zai bazu akan hanyar neman ilimi, zai bazu akan hanyar neman hanyar arfai bayan dama akan ta aka gine shi. Sai ta ɗauki wato me yake da suna 'yan kuɗaɗen da aka bar musu, an bar musu shi da ɗan uwansa kamar zinariya 84, ta kasa kaso biyu, ta bashi 42, ta ce wannan na ɗan uwanka ne, 42.
bashi
To tana da wata abu da take kallon shi da Abdulkadir Jilani da shi tun yana yaro. Take kallon shi da wannan abu daman ta ce na san ai haka. Dan yana da wata ɗabi'a tun yana karamcin shi, yana jariri a tsumman goyo, ɗariƙa shi ta shahara ta gama duniya. Tun yana tsumman goyo, saboda yana da wata ɗabi'a, bayan labari ya bazu a kan shi kuma da aka same shi an ga alamu, malamai sun ga abubuwan duk da ake gani. To sai ya zanto idan azumi ya kama yana jinjiri, wallahi malam baya kama hantsar mahaifiyar shi da sunan sha sai in an sha ruwa.
Ko a lokacin azumi.
A lokacin azumi. To sai ya zama tun a wannan lokacin, wannan magana da muke faɗi ta Ibn Hajar su wane ne, su Ibn Kathir kinnan da wane ne, ka je ka bincika, duk sun rubuta su a manyan littattafan su gabaki ɗaya.
Sun tabbatar da haka Na'am.
Saboda haka sai ya zama na mutane gari kudu da yamma, abinan gabas da arewa a duniya kaf, idan abin da ake yi a lokacin a gane an ga wata, sai a ce ku tambaya mana, ana rikicin an ga wata ba gani, sai a ce ku bari mu je a tambayi dan Ummul Khairi ya sha nono a yau. Idan ya sha mun tabbatar da yau Ba a ci ba ga wata ba.
Ba a ga wata.
Amma in bai sha ba, tabbas watan azumi ne, ranar azumi ne. Kuma da zaran an je an gayi aka ci ta bada labari ta ce bai sha ba, to kuma labari zai gama duniya lokaci ɗaya. Ga baki ɗaya zaka ji bai sha ba, bai sha ba, duk inda kake jin labari bai sha ba, zaka ji za a ci gaba da cin abinci.
Bai sha ba. Allahu akbar, Allahu
In ko aka ce ya sha, to za a ci gaba da cin abinci. In bai sha ba ko azumi ya kama. To da haka farkon abin da ya kwarewa wato ɗariƙa shi mai da suna shin hida da ita shine tun yana tsumman goyo ya gama duniya kaf da wato labari na garkuwar shiga addini. Wannan kuma abu ne sananne a manyan littattafai. Duk wani wanda yake gani in kara abu to ya bincika ko ya tambaya, za mu gaya mishi littattafan da ke da kwai a wannan.
Insha Allah algafta za mu dawo neman ƙarin bayani a cikin wannan halara.
Almajiri.
Ba shakka kamar karku shagala, muna cikin shirin Dausayin Ahal Baiti. A yau muna tare da Usar Ridwan, wanda yana ɗaya daga cikin halifofin wato ɗariƙar Kadiriya, ɗaya daga cikin manyan ɗariƙun tasawuf da ke akwai a cikin wannan ƙasa tamu. Nake amfani da wannan dama domin kai gaisuwa ta musamman zuwa gare ki ya sai da Aminata Adamu, A nan Gurbani Fando, na san da ke da yaran kuna ba mu saur kafa a cikin wannan shiri, da fatan an tashi lafiya. Haka zalika ba zan manta ba da amini na Malam Sani Tela na Manzan Allah, na san kana a gaba akwatin talabijin ɗinka kana ba mu saur kafa, fatan cewa wato wannan shiri namu a yau na katar da kai. Na sada saƙon gaisuwarki Malama Hajara da unguwar Lazare da Muhammadu Atiku daga unguwar wato daga garin Tawa, Allah saka alheri. Bayan mun saurari Anwar Waje Hika, wadda ko da yake na bayani za mu dawo akan ta, malamin inji mu na gaba, wato za mu gama a nan a zawiya ta Kadiriya, inda za ka iske a da'irar zikiri wanda kamar dama kusan kowane daga cikin ɗariƙun tasawufu suka lazamta suke yi, kamar yadda za ku gani a cikin wannan fefe. Malamin inji, dan ka shirya wato a ɗan gano a cikin wannan kasida tasa ta Manzo Dan Kwarai.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzan Allah sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Bismillah Allah rabbana ya zuljalala.
Sha yabo.
Ya zuljalala, ni zan yabi manzan Allah.
Sha yabo.
Manzan Allah ɗa ne a gurin Abdullah sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Rabba ƙara salati a gurinsa bawan Allah.
Sha yabo.
Bawan Allah shi ne ya karɓo sallah.
Sha yabo.
Ya karɓo sallah a gurinsa jalla jalala sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Alaika da sahabbai da jikokin Musbahu.
Sha yabo.
Ya Musbahu, manzo na angon abu.
Sha yabo.
Ya angon abu, ɗan gata gunsa ilahu sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Jama'a ku biyo ni, ni ne nan Abdullahi.
Sha yabo.
Ya Abdullahi, zan yabi Rasulullahi.
Sha yabo.
Rasulullahi, manzo Habibullahi sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Shi manzon Allah an haifar ne a Makka.
Sha yabo.
A daren Litinin 12 ga wata a Makka.
Sha yabo.
Wata na Rabiul Awwal ya zo ba shakka sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Shi Abdullahi shi ne mahaifi nasa.
Sha yabo.
Ita Aminatu ita ce mahaifiyarsa.
Sha yabo.
Ita Halimatu ita ce ai mai rainansa sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
A bi ka dace Mustapha a samu rabauta.
Sha yabo.
Hakika a kauce Mustapha a samu wahalta.
Sha yabo.
Mu dai mun bi ka manzo na baban binta sha yabo.
Manzo ɗan ƙwarai, ɗan Ƙuraishawa, manzon Allah sha yabo.
Haka Take manzo ɗan ƙwarai daga bakin Malam Abdullahi ɗan Gano, ɗaya daga cikin kuma manya-manyan sha'irai na ɗariƙar Ƙadiriya, kamar yadda kuka gani mai saba'a kenan. Ko da yake da dama kun buƙaci a samu ku saba'a, to ban san ko inda wato saboda muna da bako a cikin ɗakin magana ko za mu samu damar saka muku saba'ar ba. Za mu dawo nan cikin ɗakin magana. Ustaz, kana bayani dangane da abin da ya shafi tarihin shi sai Abdulkadir, wato Sidi Abdulkadir Jelani.
Sosai.
Ban san ko za idan shi a gurguje kuma a ɗan taɓo mana game da batun tarihin halifan nashi, cewa da wato Malam Shehu Nasir Kabara, da kuma wannan littafi ya tashi ta Anwar Wahishika wadda
To, alhamdulillahi, kamar yadda a gurguje ne magana akan shi Shehu Abdulkadir Jilani, wato da haka ya fara shahara, duniya ta san shi, ko ina shi ake faɗi, Shehu Abdulkadir, Shehu Abdulkadir, ko ina, saboda daman mutum ne wanda ake jira. Manyan malamai da sufaye da wato wanda suke gogaggi a shari'a sun ga sunayen nashi da labaran shi a littattafansu, kuma da yawa daga auliya sun gani a cikin mafarki.
Sun san.
Da haka abu ne da ake jira, yana ɗaga hannu sai duniya ta ce daman kai muke jira. To Shehu Abdulkadir Jilani akwai maganganu kan ɗariƙar shi. Abin da nake nufi da maganganu akan ɗariƙar shi, daman na faɗa maka tun yana yaro ɗariƙar ta sharu.
Na'am.
To kuma sai ya zanto a cikin tafiyar da yake, farkon abin da ya ƙara gwadi na karama na gaskiyar shi, sai ya biyo hanya ya tafi, zai tafi wato ƙasar, zai tinkari ƙasar Bagada da hanya, sai 'yan fashi suka tare su. Shi ko an yi mishi ya falmara, an ɗinke mishi zinari 42 a jikin rigar shi, ba wanda ya san da su sai Allah.
Rigashi. Na'am.
Sai ya bi ayari suka tafi, sai yan fashi suka tare su, kai ku zo nan. Sai aka gan shi ɗan ƙarami haka a cikin yara, sai da za a yi sai babban cakar kuma daga nan kai, saboda an gan shi ɗan ƙarami.
Shi kenan. Eh, to an san dai ai bai mallake komai ba.
Saboda haka madalla ana ganin shi muke gare shi wannan. Sai aka tinkari gaggan wani daga cikin mutanen, sai dan kare mishi kallo, sai ce kai, da rashin bari fa ake barin arha, da rashin tayi ake barin arha.
Eh.
Sai dan matsa kusa da shi, dan latsa, ya ce kai yaro muke tare da kai, ko kai baka da komai a nan? Ya ce akwai.
Eh.
Ya ce akwai.
Wallahi.
Ya ce eh akwai.
Eh.
Me ke gare ka? Ce ina da dinari 42. Ya ce a dinare ma ba ma magana dirhami ba, kuma har 42 a cikin yanzu kai na tare da ka dinari akwai.
Eh.
Ya ce yana ina? Sai ya kwallawa mai gidan kira, ya ce rabu da wa'ancan, ba komai a tare da su, ga inda abin yake.
Na'am.
Ya ce shi wajen wannan, ya ce mene na tare da kai? Ya ce zinare ne 42 mamata ta saka min a riga nake tare da su. Suka buɗa suka ga zinare ne. Sai jibe shi sama da ƙasa, ya ce to kai wani irin dolo ne kai, mutane na ɓoye abu kuma kai ka zo ka bayyana.
Eh. Dukiyarsa, eh, kai kana bayyana.
Ya ce ba dolanci ba ne. Ne alkawari ga mahaifiyata, ta ce da ni kar na ɗauki alkawari a wurinta har in bar duniya ba zan taɓa faɗin abin da ba gaskiya ba ne. In dai ƙarya ce ba za a ji ta baki na ba. Ya ce shi ya sanya da ka tambaye na ce akwai, kuma na gaya maka ga inda yake.
Ni kuma na faɗa maka, eh, ga inda yake.
Sai babban ya ce to yanzu wannan ɗan yaron yana jin tsoron ya saba wa Allah, har ma an wayi gari da wannan maƙudan dukiya yana faɗin ga matsayin, yana faɗin akwai ta.
Allah.
Mu da muka kwashe shekaru gashi har na ya kurkura basa wannan hanya, ai mu yi fi cancanta mu tsoraci Allah ba shi ba. Ya ce wallahi daga yau na tuba. Sai na tare da shi suka ce za ka yi mana haka a sha wuya tare, yanzu shiriya ta zo ka zo ka ce wa mutane ka yau ka tuba, ka ce mun tuba dai.
Kai ka zo ka. Sai dai mun tuba. Na'am, shi kenan ba.
Su ne ɗabka ta biyu wadda ta fara amsa Ƙadiriya.
Ai mai jami'i. Na'am. Na'am.
Da can ɗabka ta duniya ta amsa a wato lokacin da yake kira, lokacin da yake tsimman goyo, an koyi da shi akan azumi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu kuma batacci ne masu takurawa jama'a suka wato yi koyi da shi akan hanyar gaskiya. Am ya shahara sosai a cikin wato hanyoyi, ya ɗauki hanyoyi na wato malamai da ya shigo Bagdad, ya zama a hannun sufaye da dama, kuma ya zama a hannun ƙwanƙwasashin malamai waɗanda suka yadda cewa a fagen ilimi ya kai, a fagen haƙiƙa da shari'a ya kai.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan daga ƙarshe ya ɗaga hannu ya so makarantarwa tun a lokacin Imamu Gazzali na dare. Ya so makarantarwa, yana ba da ilimi a cikin makaranta.
Na'am.
Daga baya bayan wucewar Gazzali sai abin ya fice ga baki ɗaya. Daman jira ake yi da sanaka zamani ni kuma in ɗaga nawa.
Sannan
To Shehu Abdulkadir Jilani a gurguje bayan ya juya ya tafi, ɗariƙan nan tashi akwai maganganu akan tarihin ta. Kafin yake tafiya akwai mutum na farko da ya fara yawo da yake ɗan shigo Afirka. Mutum na farko da ya fara yaɗa ta a cikin Afirka shine wato ka gani Maulana Algaus Abul Madin Shu'aib, mutumin wato Indonesia ne, an binne shi a Tilmisana a cikin ƙasar Jazair, shine kamar yankin Algeria.
Na'am. Algeria. Na'am.
Ya amshi ahadi ga hannun Shehu Abdulkadir Jilani, amshi ɗariƙa.
Ya dawo ya ci gaba da bazata a cikin wato ka gani in aka ce Garba kamar yammacin Afirka sosai. Idan kuma ka ɗauki arewacin Afirka, to a nan akwai zantucika kamar yadda na kwatanta maka iri biyu. Arewacin Afirka, a binciken da na yi wanda kuma na rubuta littafi a kan shi kuma gabatar a ranar zauwar Malam Abdul Jabbar akan wannan tarihi, mun tattara jawabai na malamai domin mu almajirai ne, muna ƙoƙarin tattarawa akan abin da malamai suka rubuta.
Na'am.
Madalla. Saboda haka Shehu Abdulkadir Jilani idan ka ɗauka ya wato reni almajirai da dama. A cikinsu akwai waɗanda suka fito daga wato wurin shi bayan rasuwan nashi, suka shigo a cikin yanki wuri na Tagidda ake ce mishi. Daga nan suka shiga yanki na Ayir, suka zo Agadas. Daga Agadas kuma suka ci gaba da wato faɗaɗawa ko ya haɗa ɗariƙar Ƙadiriya. Sa'an nan idan ka ɗauki kamar misali ta Nijar ɗin nan dai da muke magana, kamar na dawo Afirka kuma na shigo gida. To bayan wannan akwai magana ta nuna shi da kanshi Shehu Abdulkadir in shigowar shi a lokacin da yake siyahat, dan yayi zaman yawo sai dai kwashe shekara 25 ba abin da yake sai bautar Allah a cikin daji. Ya ƙaurace wa gari kaf. Bayan ya haɗa ilimi an yadda lalle masani ne, sai kuma ya ƙaurace wa gari ya koma siyahat. To duk inda ya je ya zamna ya tsuguna ya yi wato ka gani aiki nan, ya zamna ya yi wato ibada, wurin zai zan kamar ya kafa wani sansani ne na wato fitowar wasu fitilu na bayan Allah. Sai ya shigo wani yanki wanda yankin yake tsakanin Nijar da Najeriya, shine kamar misali Ƙauran Namoda. Aka ce akwai wani kogo wanda Shehu Usman ya gudu, ya ce nan Shehu Abdulkadir ya zamana ya yi wato abin nan halwa ta shekara ɗaya. Da ya zamana nan ya yi shi halwa nan ta shekara ɗaya ya fito. Ka san kace Nijar, in kace Najeriya kace Nijar. Ƙauran Namoda kusan asalan ma rabe take, ko ba haka ba? Ba za a ce maka duk gaba ɗaya a wannan lokacin duk yankin ta shiga cikin Najeriya ba. Akwai yankin da
rabi Nijar, rabi Najeriya,
wanda ke cikin Nijar ɗin. To mutane da yawa sun amsa ahadi a gare shi. Yasa wasu malaman kamar Shehu Qaribullahi da kuma sauran malamai suna ganin kamar yadda Shehu Usman inda ya nuna ita ɗariƙar Qadiriyya ta shigo kusan an amshe ta hannun arewacin Afirka, farkon amsar ta ma ga hannun shi kanshi Shehu Abdulkadir. To sannan daga baya an samu wa'ancan mutane da nake ga maka almajiran shi da suka shigo suka riƙa ba da ta. To ana nan aka samu manyan malamai wanda suka gabata kafin Shehu Usman Dan Fodiyo, irin su Muhammad bin Abdul Karim al-Magiri, Magili wanda ɗan asalin Jazair ne, ya shigo ya ba da nashi gudunmuwa ƙwarai fiye da yadda ake zato. Bayan shi akwai irin su wato ka gani ɗaya daga cikin Malam Mustafa Maul Ainain, shi ma na Mauritania ne. Akwai Ahmad al-Bakai Tumbukti na ƙasar wato Mali. Sannan ka diba anan cikin jihar mu dai ta Nijar, cikin Agadas ina akwai irin su Muhammad al-Ansari, irin su Ibrahim abin mai suna irin su Malam Zurqi, wannan mai suna Ahmad Zuruk. Ka gani akwai dai manyan malamai waɗanda muka ambata a lokacin wancan littafi da rubuta, an ambata malamai kimanin manya gagga wanda suka shigo da Kadiriya a cikin Nijar, suka kuma baza ɗariƙa tare da suka baza addini ta hanyar ɗariƙa tun a wancan lokaci, tun kan zuwan Shehu Usmanu. Tun daga abin da ya shahi yankin Agadas ne, abin da ya shigo cikin yankin Tawa ne, ya shiga cikin yankin da ya gama wato Nijar in gaba ɗaya. Kadiriyya ce ke shigowa, wata ta shigo ta ɓangaren Sahara, wata ta shigo ta ɓangaren abin da ya shahi wato yankin da ba na Sahara bane, Mali ne, Najeriya ne, wato ƙasashen Larabawa, haka ta gama Nijar gaba ɗaya ɗariƙai.
Na'am, za mu dawo ƙarin bayani insha Allah. Malamin iji, idan ka shirya faifan mu na gaba, har ila dai na san muna nan dai a tare da sha'irin na wato ɗariƙar Kadiriya, mika tana mana.
وصحبه الكرام. مفتاح الجنة ربي صل على.
Mai rabon aljanna mai daɗin suna Mifitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana saka ya shiga raina. Sallu ya Rahmani ala Rasul Adnan anjalal ainaini sayyidil kaunaini arifin rabban mai Hassan da Husaini sanka ya bi jikina. Mifitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana saka ya shiga raina. Shehu Bazallahi daga Ummul Khair naka ne wallahi. Shehu sirrin lahi, Shehu kama hannu na naka Abdullahi dan gano lakabina. Mifitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana saka ya shiga raina. Shehu na Tijani ya wali babba sanka ya kama ni. Shehu na Usmani, Shehu na mai nuni da ayo addini, ya Imam Dina. Mifitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana saka ya shiga raina. Sanni ya babanmu Jabiri mai samu ya abin baharinmu, Shehu mai ƙaunarmu, Shehu ja muka kai mu can gurin manzanmu, annabin babana. Mifitahul Janna, Rabbi salli ala ya baba ganana saka ya shiga raina. Assalamu alaika.
Haka take, Mifitahul Janna daga bakin Malam Abdullahi Dan Gano. Da fata masu kallon sauran za ku gafarce mu, za ku ga yau a gurguje muke, domin kuwa muna da baƙo a cikin ɗakin magana, kuma bayanan da yake yi wato suna da muhimmanci da ya kamata a ce an sanar da wato jama'a su ta sani. Muna tare da Ustaz Ridwan Kabana. A gurguje, ɗazu kana bayani a game da halifofin shi wato Sidi Abdulkadir Jelani. Ɗaya daga cikin halifofin da za a ce aka fi sani a cikin waɗannan ƙasashe namu a baya bayan nan dai wato shine wato Malam Nasir Kabara. Ko a gurguje za a mana bayani a game da wato shi tarihin Malam Nasir Kabara da kuma musamman a taƙaice wannan kasida tasa da ta yi suna cewa da Anwar Wajhika.
To, alhamdulillahi, a gurguje a taƙaice. Na ce a taƙaice domin magana akan Malam na Kabara gaskiya abu ce mai girma ga wanda suka san shi mai faɗi. Kuma kamar yadda ka faɗi, idan aka ce Ƙadiriya Afirka a yanzu, babu inda kake jin wato ana ambata wani suna bayan shi Sheikh Muhammad Maulana Nasiru Kabara. Gausi ne a ɗariƙar Ƙadiriya, sa'annan wato ƙwanƙwasashe ne a kowane fanni na ilimi cikin yarda Allah. Malam Nasiru Kabara, Allah ya ƙara masa yadda, mutum ne da aka haifa a Kano.
Mahaifin shi ana ce mishi Sheikh Muktar, kuma kakansa babba shine Sheikh Umar, wanda ya fito ne daga ƙasar Timbuktu. Ya yi jami'a a can tun gabanin hamla ko kwaramniya ta abin da mai da suna jihadi na Shehu Dan Hudu bai fara ba. To a lokacin bayan ya yi yawo wurare ƙasashen Sudan da yawa, ya tara ilimai, ya yi komai, da ya zo Kano sai ya shiga tafarki na sufaye kawai, ibada ya sa gaba, ya koma halwa ina nufin. Da ƙarshe Sarki Suleiman ya maido shi kusa da shi saboda ya wato samu daman dogara da shi wajen warware hukunce-hukunce a gidan Kabara. Da daula ta Shehu Usman bin Fodiyo ta kafu a lokacin da aka daga wato tuta ta jihadi, Shehu Usman bin Fodiyo da kanshi, wanda yake shine jagoran al'amura suka kafu na fuskar wato mai suna shari'a a kewayen Afirka mu a zamanin shi sosai, ya tabbatar da shi a matsayin mai kulawa na musamman dangane da abin da ya shafi sha'anin addini a cikin masarautar Kano gaba ɗaya, cewa da shi kakan nashi. To shi Sheikh Muhammad Nasir Kabara wani baiwa ce da Allah tabaraka wa ta'ala yi wa al'umma Afirka gabaki ɗaya. Gashi dai bakane ne, tunda a nan aka auri iyaye da wane ne aka haife su. To amma sai ya sha bamban da irin baiwar da aka saba gani ga sauran mutane. Saboda idan ka ɗauki tarihin Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, yana daga tarihin da ake badawa a kan shi bayan an tuna shi ga wato halifan daular Abbasiyya cewa ga laifin shi ga menene, aka kiraye shi aka yi mishi tambayoyi yana ɗaure da sarƙa. Yake faɗin fannoni na Alkur'ani da aka yi mishi tambaya kan fannoni na ilimi, sai da ya zana fanni ya fi 300. Yau da ihun da ake dini basan da ka ɗauka cewa take yi yayi fanni na shari'a, fanni da guda 12 suka tsaya kan shi. Duk da ba sa yankarin akwai wa'ancan, amma 12 kawai aka tsaya kan su. Duk wanda zaka je yana ihu dokta kaza ne, akan 12 nan yake. To amma Imamu Shafi'i ya ambata na sama da 300. In ka dibi littattafai za ka gani. Sai gashi malam na Kabar, Allah ya saka mashi da alkhairi, a cikin 300 nan an tambaye shi, an bincike shi, an buga fanni ɗai, akwai fanni 70 a tare da shi wanda ya tabbatar na kwankwasu akan shi. Dan godiya ga Allah nake faɗi ba dan isa ba, duk mai ja bismillah. Kuma a lokacin shi har ya bar duniya, malaman da suka yi zamani da shi suka sallama akan wannan fanni 70 din ya san su. Wasu fannonin sai an gama ana magana yake faɗi, ya ce fanni kaza akwai shi a zamani kaza, da wane da wane da wane suka shahara da shi, kuma Allah ya amshi su. A yanzu masu shi ya ambaci waɗanda in akwai masu shi, to in babu su kuma zai ambaci ga yanda fannin yake.
Na'am, ɗaya daga cikin abubuwan da za a cewa da aka riƙe yau daga cikin wato na Malam Nasir Kabara a cikin waɗannan ƙasashe, musamman a fannin irin wannan shiri namu, kamar cewa da na kasidu na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce wannan ta Anwar wa Sheka, wadda kamar muka sako ɗazu ko a gurguje ita ma za a mana tarihin
wato. Bayan Allah ya albarkanci malam da abubuwa da dama da ziyarori da dama, wurare da yawa, duk inda ke da wani tafarki na sufaye sai da ya kai musu wato me ke suna ziyara, ya kuma girmama su, babu zancen wane kowa ne, ya haɗa kan dukkanin sufaye a wuri guda, sannan ya jagorance su har aka yi masa wato bayan gausiya da ke gare shi ta Kadiriya, su da kansu masarautar Shehu Usmanu suka yadda shi ne wato sarkin yaƙin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, domin ya sake tado abin da Shehu Usmanin ya tafi akan shi na harkar sufanci, haɗa kan sufaye da tafiya akan hanyar Allah. Idan ka ɗauki Anwar da ake magana, kamar yadda malam ya yi magana akan ta, ya rubuta wannan littafi wanda masana suka tabbatar da cewa wato baiwa ce tsantsa a cikin shi, baiwa ce kwankwasashiya tare da wato karatu kwankwasashe. Ya rubuta shi ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina nufin a raudar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gani ga kabarin ma'aiki, ya zo a wajen kabarin ma'aiki ziyara. Nan take sai shauƙi ya bugi zuciya. Daman ka san su a rufai, inda aka ce an zo ga wurin, to kowa akwai abin da yake bari ya zango zuri ga na baya. Idan ka ɗauki shi kamar Shehu Ahmadu Rufa'i, Allah ya ƙara masa yadda, karamar da ya yi wacce duniya ga baki ɗaya ta sallama, wadda kuma waɗanda ke da ƙaramin hankali suke ganin kamar ai ba zai yi ba. Zawwashi a wannan waje tabbas je kaka diba a cikin wato Jami'ar Karamatul Auliya ka ga wannan Imam Ahmad Rufa'i zawwashi a nan da yayi yabon yayi ruri sosai a gaban ma'aiki saboda bege da shauƙi. Ya bayyana cewa ya Rasulullahi, inna amsu, ina son in ga wato shaida daga wurinka, hannu nake buƙata ya fito cikin kudura in sumbanta. Tabbas Ta tabbata.
ta tabbata.
Hannun na ma'aiki ya dare, kabari ya dare, hannu da haske ya fito ya sumbanta. Nan take masu suma suka suma, masu macewa suka bace saboda tsabar bege. To duk wanda ya zo wannan waje zaka ji yana zuba bege. Zaka ji yana zuba. To Shehu Malam na Kabara Ya zo a irin wannan waje. Da ya zo shi kuma irin abin da ya zubda shine wato tsaba ilimi na tawassuli, sai da ta kai duk abin da ka san ya shahi ma'aikin sai da ya kama kafa da shi a wajen Allah, gani a gaban annabi.
A cikin kasida.
Yana faɗa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kasidan nan sai da ya karasa ta gabaki ɗaya, ta tattara nau'i na tawassuli irin wanda ba a saba gani ba a cikin wato a yankuna ba.
Na'am.
Kamar yadda idan ka ɗauka misali yan uwanmu Tijjaniyawa, wani malami da muka zauna da shi daga cikin malamanmu, saboda ɗariƙa ta gama kowa, ko ba haka ba?
Na'am.
Yake mana jawabi ya ce a duk lokacin da kake ganin Shehu Gausullahi Azam, Shehu Maulana Ibrahim Inyas yana magana, in ka ji ya koma yana alaika salatullahi summa salamu, ma'aikin yake gani ido da ido.
Summa salamuhu. Na'am.
Saboda haka duk inda ka je ya zo, to in suka zo irin wannan wajen kai kake ganin kabari, su imanin su da ya riga ya zauna akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabawa raye suke, magana suke yi suna sauraron amsa.
Salam. Allahu akbar.
Saboda haka kai tsaye shi cewa yake alaika salatullahi summa salamu, ya koma da wato lamul khidaba na khaful khidaba.
Na'am.
Ka gane ko? Yayin da idan ka ji kuma yana faɗin alaihi salatullahi summa salamu, yana ƙoƙarin tattalo halarto da annabin sallallahu alaihi wasallam, girmansa da darajar a zuci, da ya fara kuma sai ta jalli bayyana.
Na'am.
To duk kowa yana da irin abin da yake faɗi. To zawwashi da ya zo nan ya zamana ya rinka wato sa annabi gaba, sai kawai kwarjini da jalala da girma na ma'aiki ya bigi zuciyar shi, sai rinka wannan aman wannan lu'alu'ai na wato wannan kalmomi da marubuta na harshen Larabci suka ittifaki akan wato me yake da suna kwankwasuwa da goguwar wannan wato abu.
Na'am.
Masana na wato ilimin shari'a suka tabbatar da cewa abin da yake faɗin nan tafe yake tare da shari'a. Masu hakika dama gidansu ce.
Na'am, na'am. Haka take, ba shakka za mu zo a gurguje da kamar na faɗa muku a yau. Wannan bayani mun so a ce mun samu wadataccen lokacin da muka yi shi ta lokacin muna kure, kuma akwai wata tsaraba da muka yi muku alkawari tun a makon da ya gabata cewa kamar da kuka sani yau da 'yan kwanakin da suka gabata ne ko 'yan makon da suka gabata, Allah ya ma shahararren wato sha'irin nan cewa da Umar Abdulaziz Fadar Bege, Allah ya masa cikawa a garin Kano, wanda kuma aka wato gudanar da ta'aziyya a gudanar da jana'izarsa. Kuma cikin iko Allah daga cikin masoya waɗansu aiko muna daga cikin wato kaset da aka yi na aka ɗauka na ranar jana'izar tasa, wanda za mu hasko muku kaɗan a cikin wannan shiri namu na yau. Amma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a tsawon awa guda za mu saka muku kaset ɗin ta'aziyyar wato jana'izar dan ku ga ikon Allah irin yadda tun a nan duniya bayan Allah suke samun kyakkyawar shaida ta masu wato dan saboda ƙauna da so da suka nuna zuwa ga fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Malam Iji, idan ka shirya wannan kasa zaka iya sako mana ita a taƙaice wani dan yan mintoci dan mu samu kalli abin da ya faru a wurin wannan jana'iza na shi wannan bawan Allah Umar Abdul Baba Fadar Bege.
Duk farkon lamari Allahu kai zan sa wutiri, fara shiga aikin da zan yi karin kadari, ba dan halin ba a bani dan farkon zikiri. Limamin masana almustapha ƙofar masana Maulana.
Farkon kuɗi.
Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi, wanda kake cewa zuwan mu kaushi ne sanadi. Sha matsayi da yawa al'azali shi ne abadi, kula a duka mai yabansa ne aikin da na sa a kirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsafta ta gari, mai kyan takawa cikinta ba a yin garari. Gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassan Basari, a sanya Abul Abbas da Jiyali har marhaba Shehu Maulana. Fara mun daɗa na jan bulo ban geji ba, Baba Sharu Sani halinka ne ba ruwa ba. Kai na gani ƙofar da har a yau ba a kulle ba, Gana a ƙara mun sannu da aikin.
Ustaz, kamar yadda kuke gani a nan ciki, wato a cikin wannan shiri na mun yi tsallake ne tun daga.
Lokacin da ake a gidan shi, yanzu har an ɗauko gawar tashi an zo ana a makabarta ne, inda kake gani tarin jama'a, gawar ce nan aka ɗauko, jama'a suke ta kokowa, waɗansu na fatan su daho ko da ma makara ce ta ɗauko wannan bawan Allah, wanda kaga za ce abin nan yana cike da darasi, domin kuwa shi duniya abin da ake alfahari. Ko wani ƙarin bayani za ka mana dangane da abin da musulunci ya faɗa dangane da abin da ya shafi taron jama'a da suka je wato wurin jana'izar wani bawan Allah da Allah ya masa cika? Ko akwai wani ɗan bayani?
Akwai jawabi da zan yi kaɗan. Wato shi al'amari na wannan bawan Allah wato abu ne wanda yake zahiri. Alhamdulillah, duk musulmin duniya yana buƙata, yana muradin Allah ya sanya ya zanto ya cimma buri, ya samu irin haka. Ya zo a cikin hadisi na Riyadus Salihin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato akwai al'amura guda biyu manzo Allah ya faɗi: janibin waɗanda suka yi rakiya da janibin wanda aka raka. Janibin wanda aka raka, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk musulmin da musulmi 40 suka wato haɗu akan wato nema masa ceto, babu shakka Allah zai ba su ceton su. To yau ba magana 40 ake ba, ɗaruruwa ce ake magana ko dubu ta gamu akan wato ka gani wannan jana'iza ta wannan bawan Allah. Gashi mutane na Madalla.
gani kake gani ana am.
Da haka kaga magana 40 40 so nawa za ka gani, ko 100 so nawa za ka gani?
Gaskiya.
Wannan kadai ya isa ya shaida a matsayin shi. Sannan mana wasu waɗanda suka halarci wannan abu wato ka gani farin ciki. Dan me yasa nace duk da wato ka gani abu ne wanda na damuwa rabuwa da dan uwa, to amma a gefe guda ya zan farin ciki, dan ma'aiki na wato magana cewar farkon abin da Allah yake wa wato dan aljanna, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya wato, dan me yasa nace dan aljanna kai tsaye, Allah ba zai bari kana a matsayin musulmi ya tara maka al'umman musulmi haka kana a matsayin wanda bai gama da hanyar da ta zanto amsashiya ce ba. An ce za a ba da cetonka, wanda aka ba da ceto me matsayin shi?
Ƙwarai ma.
Annabi ne ya faɗi.
Ba shakka.
Mutum 40 suka gamu za a ba da cetonsu ga mutum. In an ba da cetonka, ina ne makomarka?
Dole dole mu mutum a yi mishi kyakkyawan zato ba.
Madalla, saboda haka akwai masu iya ɗaukar magana su juya. Na ce mishi dan aljanna, na ci ba ni na faɗi ba, annabi ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba? Tun daga abin da ya faɗi kuma ƙarshen magana shi tan ta yi.
Na'am.
To su waɗanda suka yi wannan mazala ce goron da muke fara musu shine duk wanda ya halarci wannan wato jana'iza mu yafi mishi. Haka annabi ya fi abin da Allah ke yi, farkon abin da ake goron da ake masu waɗanda suka kawo, kun kawo shi ya zo, to mun yafe wa duk wanda ya halarci wannan waje.
Na'am.
To kaga ai sai godiya.
Ba shakka dole mu yi godiya. Wannan kamar da muka faɗi so mataɓi ne. Mako mai zuwa idan Allah kam insha Allahu zan baje muku koli ku kalla na duka abubuwan da suka wakana akalla awa ɗaya dangane da abin da ya shafi wannan jana'iza ta wannan bawan Allah, domin mu ma mu ƙara samun ƙwarin gwiwa na ci gaba da ta kasancewa akan tafarkin Allah da Annabi, domin ma mu samu kasance masu kyakkyawar shaida idan Allah ya mana cikawa, wato gobe Allah ya wato ya tashe mu a wato ƙarƙashin inuwar al'arshi tare da fiyan halitta. Za mu dawo a nan cikin ɗaki magana kamar da faɗi ustaza a gurguje muna maganar wannan kasida ta Anwar Wajhika. Kafin mu kawo ƙarshe yana da kyau a ce an mana bayani game da waɗansu baitoci da suka kunsa.
To alhamdulillah, kamar yadda daman kasida ce kuma ake magana sha'iri Allah ya amshi rayuwar shi, ko ba haka ba?
Haka.
To a shi wannan kasida ta Malam Gausullahi Azam Sheikh Man Nasirul Kabara ta tashi tare da taken haka: anwar wajhika rahatul arwahi wa jamalu zatika salwatul atrahi rifiqan bina fa qulubuna mamlu'atun bi lazizi rahika ya lazizar rahi. Zan ɗauki kamar baitutuka guda huɗu ko biyu in magana akan su. Wannan baiti guda biyu.
A bar guda biyu ina jin saboda wurin ya kure mana.
Madalla, to madalla. To kaga da yayi magana kan wannan yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa hasaken fuskar ka ya Rasulullahi hutu ne ga wato rayuka. Ran da duk bai ji hutu a tare da sa lokacin da yake tare da ma'aiki ba, ko yake masa salati tare da cewa Annabi ya faɗi a duk lokacin da kuke man salati ana sanar da ni a kabari, ko ina ji a wutar waya ina kuma maidawa, in kace Allah ya yi mishi salati ɗaya ni kuma zan ce Allah ya yi mishi 10. To ran da duk bai samu wato ka gani nutsuwa da hutu ba a cikin wannan abinci salatin shi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Don haka malai yake ce mun anwar waje ka hasken fuskarka ya Rasulullahi rahatul arwahi hutu ne ga wato zukata.
Allahu akbar.
Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin shi kullum sai sa Annabi gaba.
Na'am.
Kuri da ido yana kallo har kai mai ke ce mishi wani lafiya kake? Me same ka? Ya ce ya Rasulullahi ban iya zama gida ban sa aka ba saboda ina da ciwo guda da ke damuna. In na je aljanna za a raba mu a kai ka inda za a kai ka can sama wajen manya, ko miskini ina nan ƙasa. In kuwa bata tabbata ba na yi can wancan hannun kuma lalacewa kuma ta shigo.
Nan take Allah ya saukar da aya yake cewa wa'annan da suka zanto suna gwada soyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ma'anar aya, ko ba haka ba? Wato Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wa'annan suna tare da annabawa da waliyai da wane ne. Allah ya kwantar da hankalin shi wannan sahabi saboda soyayya shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su arifai duk sanda suka sa Annabi gaba suna yabo, halarto da annabin suke a zuci, sai ya zama da gashi kamar gashi ga su suna gani. Da haka yake cewa ganin ka ko a mafarki ko a farke, rahatul arwahi, hutu ne na wato rayuka. Wa jamali zatika, kyan gangar jikinka, wanda Aisha ta gaya mana yadda jikin yake. Da ta shigo, ya shigo cikin gida, ta kare mai kallo, sai ta fashe da wato bege. Ta ce wa ajmal minka lam tara ainu qattu wa akmalu minka lam talidin nisaa, kulukta mubarra'in min kulli aibin. Ka gani? Ka annaka kulukta kama ta sha'u. Ci kai, mutum mai kyau, mai cikakkiyar siffa, haɗaɗɗe, ido bai taɓa gani ba, kamar ka ba taɓa gani ba.
Allahu akbar.
Cikakkiyar kama irin taka mata ba su haife ta ba. Duk mace ce take kallon miji tana ranga ta ruɗe a lokacin, kawai ta shiga cikin jalala, ba magana kallon miji ake, magana annabi a gabanta.
Ƙwarai ma.
Take cewa an halicce ka wato babu sofa ne na aibi a tare da kai ko kaɗan. Kai ka ce faɗi aka yi tambaya ka aka ce ya kake so a yi, ka ce ga yanda nake so a yi, ka ce to a yi shi haka nan.
Ikon Allah.
Allah ya sa mu dace.
Wajen malisa ta kaga take.
Ka gani, wa jamali zati kake ne ke cewa wato ka gani kyan zatin jikinka, salwatul atrafi, kwancewa ce, sancewa ce ta bakin ciki. Duk rai in ya ɓaci, wata baiwar Allah Ansariya aka je yaƙi, aka kashe babanta, aka kashe kananta, aka kashe 'ya'yanta guda biyu. Ana dawowa mutane suna ya zami da wannan mata mutum yan Madina, ba mu san yadda zami da cijiyar nan mu gaya mata an samu wannan matsala a tare da ita ba. Sai aka ganta ta taho tana tafiya, ce ai ku ga ta nan ta taho. Sai mutane suka ce ai sai dai a haƙuri, mai gida sai ce Allah ya ji kanshi naji. Sai wani ce ai har da ma kanan ki ce Allah ya ji kanshi na, ta ce Allah ya ji kanshi naji. Jibin mace mai kaman maza. Ƴaƴanki guda biyu Allah ya amshi da su, ce ya ce ke ni ba shi nake tambaye ku, ina annabi shi nake so gani ya dawo.
sallallahu alaihi wasallam,
Aka ce ya dace in ya dawo dukkanin wata musiba mai sauƙi ce, tunda shi dai ya dawo shi nake so in gani.
Na'am, haka take ya ustaz. To a gurguje lokacin ya kawo ƙarshe, ba mu sa za a yi mana addu'a kafin wato idan da dama akwai da ƙarshe malami Iji idan ka shirya akwai faifai na ƙarshe wanda za a yi cewa kusan shine majalisi na ƙarshe da fadar bege yayi a wurin majalisi da ake gayyata a wurare kafin Allah ya masa cikawa. Za mu dan gutsuro muku shi ma kaɗan daga cikin inda daular lokaci, amma kafin nan sai malam ya rufe mana wannan fili da addu'a.
A gurguje zan dan yi wato jiha muku alewa kaɗan saboda kariya. Wato mu ba da tamu gudunmuwa koyi da abin da magabata ke yi. Akwai littafi da muka rubuta wanda a lokacin da aka yi wannan aiki na Niamey Capital Islamic ɗin nan, akwai littafi da rubuta da ake kira da suna Irshadu Shu'ara in Nijeri ila ma fihi sa'adatu darain, ya ƙunshi garkuwa da hujjoji akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga zamanin sahabbai har ila yau na haza. Mun tattali wato baitocin bayan Allah.
Insha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Man yara ma fi dhamir wa yasma'u anta al-mu'iddu kull ma yatawaqqa'u ya man yurja li shada'id kull haya man ilayhi al-mushtaka wa faza'u ya man khaza'in rizqihi fi qawli kun amanan fa inna khayra indaka ajma'u ma li suwa faqari ilayka wasilatan fa bi takari ilayka faqari ya dafa ma li suwa qari babaka hilatan fa la yuridu fa ayi babu aqra'u wa man allazi ad'u wa bi ismihi kan fa bika ilayka min hasha lijidika anta qad dasi fadlu ajalu al-mawahib wa summa salatu ala nabi wa alihi khayra lana man bihi yatashafa'u. Subhana rabbika rabbil izzati.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته.